Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun.
Tarkashi masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu kasance da mu na sabon shirin namu a cikin labaran namu na rana. Fatan ko lafiya. Masu saurare, a cikin shirin namu na yau za ku ji yadda wato dai shahararren fitaccen ɗan bindigan ƙasar jamhuriyar Nijar, wato dai Idrisa Madaki, wanda a masu saurare a halin yanzu ya fito fili ya bayyana cewa ya yi murabus. Wato dai masu saurare, ya riga da ya goya wa zaman lafiya baya. Masu saurare, a halin yanzu ya fito ya yi zafafan kalamai ga wato dai fa ƙasar nan ta Najeriya kan cewa lalle ilalla ko da wasa muddin wato dai fa aka taɓa jamhuriyar Nijar, to tabbas fa sai inda ƙarfin ya ƙare. Masu saurare, shi sa da muke so da ku gyara zama tare da biyu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wannan tashi ta mulki mai albarka, da ku yi mana subscribing tare da mana alamar ƙarshen sanarwa ba kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, kun sani a cikin 'yan kwanakin nan dai ɗan rikici da kuma dai wato dai rashin fahimta ya ɓarke tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya bayan wato dai bayan zafafan kalaman mawaƙin na Najeriya, wato dai Dauda Kahutu Rarara, da ya fito fili ya yi wa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar mai ci a halin yanzu, wato dai Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, kan cewa lalle ilalla ko ya sauka, kuma lalle ilalla ya ba shi nan da 'yan kwanaki. Masu saurare, a halin yanzu dai sai ga shi dai kai tsaye wato dai ana ƙoƙarin yin yaƙi tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya. Wata ba masu saurare, Nijar da Najeriya ƙasa ɗaya ce, tamkar a ce ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, ko dai a ce Hassana ce da Usaina, kuma shi ko dai a ce Hassan ne da Usaini. Masu saurare, a halin yanzu kuma sai ga shi dai kai tsaye wato dai ɗan ƙaramin alhakin da bai taka kara ya karya ba, wato dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara daga ƙasar Najeriya ya fito fili ya yi zafafan kalamai ga shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani. Rahotanni sun bayyana cewa masu saurare, duk abin da ke fitowa ke furtawa, masu saurare, ya samu goyon baya ne daga wato dai shugaban ƙasar Najeriya dai Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba. Amma masu saurare, in bai manta ba, shi kansa wato dai ogan nashi, wato dai Bola Ahmed Tinubu, ya yi kan cewa Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani ya miƙa wuya, sannan masu saurare a suke Muhammadu Bazoum a komar da mulki hannun fararen hula. Amma masu saurare, abin ya ci tara duk da masu saurare kada wato dai tsaro da kuma dai wato dai irin wato dai juriya irin na ƙungiyar ECOWAS da yawo. Masu saurare, haka zalika dai sai da ta jira Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani. Masu saurare, yanzu dai kawai dai bara mu je katse gaban da kawo mu. Masu saurare, a halin yanzu dai masu saurare, mutane sun bayyana cewa shahararren fitaccen wannan dai ɗan daban na jamhuriyar Nijar Idrisa Madaki ya fito fili ya yi magana kan yadda masu saurare abun nan zai zo ƙarshe, kuma yadda ce lalle ilalla ko da wasa kada su ji an ce wani daga cikin 'yan Najeriya ya kawo hari jamhuriyar Nijar. Masu saurare, to Allah kyauta. Da karkarar nan muka ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima da muka kuwa sai har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya. Allah sa mu cika da imani, amin summa amin. Allah sa mu dace, Allah ba mu ikon gama da duniya lafiya, ya ba mu ikon gama da kyawun ƙarshe.